شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci na ranar Litinin, yau shida ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 15 ga watan bakwai miladiya ta 2013, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratun Nahal. Kafin mu je ga karatun ayoyin da za mu fassara a wannan zama da ikon Allah, za mu karanta kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Wannan yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce, menene ingancin hadisin da yake bayani akan sababin saukar wannan ayar, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan, cewa hadisin Imam Ahmad ne ya ruwaito shi daga Abdullahi dan Abbas, hadisin Uthman ibn Maz'un? Hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad kamar yadda ya faɗa, kuma Imam Ahmad ya ruwaito shi ta hanyar Abdulhamid ibn Bahran, shi kuma daga Shahr ibn Haushab, daga Abdullahi dan Abbas, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune, sai Uthman ibn Maz'un ya zo wucewa, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam murmushi, sai Annabi ya kirawo shi ya ce ya zo ya zauna kusa da shi. Sai zo ya zauna, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fuskance shi da fuskarsa. Can Sheikh Uthman sai ya ga Annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya daga kansa sama, sannan ya yi ƙasa da ganinsa, sannan ya yi dama da ganinsa, sannan ya juya masa baya, ya juya ya koma damansa. Sai kuma ya ga yana kaɗa kai kamar wanda ake gaya masa wata magana, yana nuna cewa ya fahimce ta. To daga baya kuma sai ya ga ya ɗaga kansa sama, sannan ya dawo da kansa, ya dawo da ganinsa ƙasa, sannan ya dawo ya ci gaba da wato fuskantar shi Uthman ibn Maz'un. Shine sai shi Uthman yake cewa, Rasulullah, naga kai wani abu wanda ban taba ga kai irinsa ba sai yau. Ka daga kanka ka kalli sama, kuma ka yi ƙasa da ganinka, sannan ka yi dama da shi, sannan kuma kana kaɗa kai kamar wanda ake gaya ma wata magana, kana nuna cewa ka fahimce ta, sannan kuma naga ka juyo min. To shine yake ce masa, manzan Allah ne ya zo min. Ya ce manzan Allah? Ya ce eh. Ya ce me ya zo maka da shi, me ya faɗa maka? Ya ce ya zo min da faɗar Allah ta'ala, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sai Uthman ibn Maz'un yake cewa daga wannan lokacin sai na ƙara jin yaƙini wato a zuciyata dangane da musulunci, kuma na ƙara son manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi wasu malamai suna raunana shi saboda Shahr ibn Haushab da ya zo a cikin isnadinsa cewa mai rauni ne. Wanda yasa ban ambace shi ba, kuma baya nuna sababin nuzul, Domin sababin nuzul shine a ce saboda kaza aya kaza ta sauka. Wannan dai aya ta sauka shi yana gurin, shikenan kissar, amma cewa saboda wannan ta sauka a hadisin ba haka yake nuna ba. Ibn Kathir ya kawo shi kuma ya ce isnadinsa mai kyau ne, yana da ƙarfi. Ya ce isnaduhu hasanun jayyid, wanda ko ni a guri na isnadinsa ba laifi, saboda ruwayar Shahr ibn Haushab. Na farko magana akan Shahr ibn Haushab, galibi hadisansa hasan ne sai dai idan ya saba ma wasu. Wannan kuma hadisi ne da ba wanda ya tarayya a kansa a cikinsa. Sannan kuma ruwayar Abdulhamid ibn Bahran ruwaya ce ta musamman. Saboda haka wannan hadisi ba za a ce da shi hadisi da'ifi ba, duk da wasu sun raunana shi. To amma ba shi ne sababin nuzulul aya ba, ba shi ne sababin saukarta ba, illa iyaka dai tana nuna mana yadda shi Uthman ibn Maz'un radiyallahu ta'ala anhu ya ƙara sha'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara sha'awar musulunci yayin da ya ji wannan ayar, wacce muka ce aya ce da ta ƙunshi dukkan wani abu mai kyau sai kuma hana dukkan wani abu mara kyau. Wannan kuma yana cewa idan mutum, wato hadisin da ya zo yake cewa idan mutum yana sahur aka kira sallah to ya ƙarasa sahur ɗin. To shi abin da yake tambaya, menene ingancin wannan hadisi, kuma ina za a samu hadisin, kuma yaya za a haɗa shi da faɗar Allah ta'ala wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wannan hadisi ne tabbatacce, Imam Ahmad ya ruwaito shi, Ibn Jarir at-Tabari shi ma ya fitar da shi a cikin tafsirinsa ƙarƙashin tafsirin wannan ayar wa kulu washrabu ta cikin suratul Baqara. Hadisi ne tabbatacce. Hadisin yana cewa idan aka idza sami'a ahadukum an-nida wal ina'u fi yadihi fala yad'uhu hatta yaqdiya hajatahu. Idan ɗayanku ya ji kiran sallah, kiran sallah ana nufin kiran sallah na asubahi, kiran sallah na fudowar alfijir, kamar yadda ruwaya take cewa wa kana yu'adhdhinu idza bazagha al-fajr, haka yake a cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Yana kiran sallah idan asuba wato alfijir ya keto. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya ji yana ya riƙe abincinsa, ƙwaryarsa ta abinci, kaɓakinsa, sai ya ji an kira sallah, annabi ya ce fala ya da'uhu, kada ya ajiye wannan kaɓaki, kada ya daina abin da yake yi hatta ya yaqdi hajatahu, har sai ya gama biyan bukatarsa. Wani hadisi ne tabbatacce. A ƙarshe a cikin Ibn Jarir at-Tabari, Hisham ibn Urwa yake cewa kana abi yufti bi hadha, mahaifina yana fatawa da wannan. Sannan ya kawo ruwayar Umar wadda tana cikin Sunan Ibn Majah, kuma hadisi ne hasan. Sayyidina Umar yana sahur sai aka iqama, sai yake cewa ya Rasulullah in gama? Annabi ya ce gama shan abin da kake sha. A ashrabu ya Rasulullah? Qala ishrab. Wannan iqama ba ma kiran sallah ba. So waɗannan ruwayoyi suna nan da yawa, wannan kaɗan ne. Idan mutum ya duba Fathul Bari, idan mutum ya duba Fathul Bari ko ya duba Irwaul Ghalil na Sheikh Nasiruddin Albani, zai ga ruwayoyi da yawa daga sahabbai waɗanda sun yi irin wannan. Kuma shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akwai ruwaya har ila yau Bilal ya zo yake gaya masa cewa lokacin sallah yayi, lokacin ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi yana sahur, Annabi ya ce zo mu yi sahur, ya kuma zo suka yi sahur a lokacin. Saboda haka wannan yana tafiya daidai da abin da ayoyin Ramadan ɗin suka nuna na cewa Ubangiji ta'ala ba ya faranta Ramadan ba don a wahalar a jiga ta mutane. Cikin siyakin ayoyin Ramadan, Ubangiji ta'ala ita wa man shahida minkum ash-shahra falyamsum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, sai ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ubangiji sauƙi yake nufi da ku, ba tsanani ba, ba tsanantawa ba. Saboda haka ba daidai ba ne a riƙa cewa mutane su kame su dakata da yin sahur tun kafin ma lokacin da minti 5 ko minti 10. Wannan ba shi da asali.
Abin da yake da asali shine kai sahur, in ka je in ka makara shikenan ka haƙura, in ka fara sahur baka gama ba aka kira sallah ka ƙara shi sahur ɗinka. Wannan ita ce sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. At-tabayyun a nan ba ce aka yi har sai alfijir ya keto ba, hatta ya tabayyana, hatta ya tabayyana. Shi yasa ya zo a cikin sunanin Daraqutni, Sayyidina Abdullahi dan Umar ya zo zai sha ruwa a rijiya, sai yake tambayar wani da yake suke tare, ya ce alfijir ya keto? Sai ya ce eh. Sai ya tambayi ɗaya kuma ya ce alfijir ya keto? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to a bani ruwa in sha. Saboda a nan babu tabayyun, kasu kan suna saba, ce aka ta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Saboda haka wancan hadisi yana fassara ayan ne, saboda haka babu cin karo. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake bayanin abin da yake cin alqur'ani, don abin da alqur'ani ya zo da shi to annabi shi yake bayani da aikinsa da maganarsa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma wannan ita ce fatawar da dama daga cikin sahabbai kamar yadda muka faɗa da kuma tabi'ai kamar Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair yana daga cikin al-fuqaha as-sab'a, fuqaha al-Madina as-sab'a, kuma an kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari da isnadi ala sharti Muslim, yake cewa babana da wannan yake fatawa. Saboda haka manyan tabi'ai da wannan suke fatawa. Saboda haka ba wata matsala a nan. Shi yasa wasu suka kira wannan tsayarwar, wato dakata sahur da minti 15 ko da minti 10, suka ambace shi cikin bid'o'i na Ramadan. Yana cikin bid'o'i na Ramadan. Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Tamamul Minna ya ambace shi a haka. Wato an ji sauƙi ko? Wannan wanda yake cewa mutumin da yake aikata alfasha a bayyane kamar shan giya, zina ko caca, kuma baya sallah, mutanen unguwarsu ko garinsu da malamai sun ta faɗakar da shi amma ya ƙi dainawa har Allah ya karɓi ransa. To tambayar a nan yake cewa ya halatta a yi masa sallah? Idan kuma wasu za a ba kuɗi don su binne gawarsa a makabarta, to za su binne shi a makabartar musulmi? To na farko, babban magana da take a cikin wannan tambayar shine baya sallah. Wannan ita ce babban magana. Domin rashin yin sallah, da yawa daga cikin malamai sun lissafta shi cikin kafirci. Bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus salah. Abinda ke tsakanin mutum da kafirci shine bar sallah. Fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakat fa ikhwanukum fid din. In sun tuba suka tsayar da sallah suka ba da zakatu, ƴan uwanku ne a addini. Kaga kenan idan suka ƙi ɗaya daga cikin waɗannan, to sun zama ba ƴan uwanku a addini ba, wato addinin ku daban nasu daban. To batun barin sallah, mutum ya bar sallah a rayuwarsa baya yi gaba ɗaya, gaba ɗaya baya sallah, to babu shakka wannan zai wahala a ce musulmi ne. Dai musulmi ne to za a same shi yana sallah, ko da kuwa yana yin wasu abubuwa na laifuffuka, ma za a same shi yana sallah. To rashin sallarsa wannan ita ce babban magana. In har ya tabbata yadda ya faɗa, to ya kamata a ƙaurace ma yi masa sallah. Wannan mutumin da bai yi wa Allah sujjada ba, bai yi wa Allah sallah ba, shi kuma ta yaya bayan rasuwarsa za a yi masa sallah? Sallah addu'a ce, addu'a ce ake yi wa mamaci, shi kuma bai cancance ta ba. Wannan kuma abin da ya shi a makabartar musulmi, wannan wani abu ne da baka da iko a kansa. In danginsa suka ce za su binne shi a maka, ba yadda za ka yi, saboda haka sai ka haƙura. Wannan yana cewa manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi cewa akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna. Shi 70 ya ce, 70,000, mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To shi tambayar sa a nan, yaya laifuffukan da ke tsakaninsu da mutane?
Wato sun yi wa wasu mutane wani abu, ko sun ci sun taɓa kayan jama'a, ko sun ci dukiyarsu, kuma an ce ba za a yi musu hisabi ba. To anan ba matsala. Na farko, a duk mutumin da zai taka wannan matsayi zai wahala ka same shi macuci, kuma ka kawo cewa mutum ya kai wannan matsayin. La yastarquna wala yatatayyaruna wala yastarquna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Ba sa neman a yi musu tofi, ba sa camfi, ba sa lalas, ga Allah kaɗai suke dogara. To wanda zai dogara ga Allah kaɗai kuma ya cuci wasu, har ya cinye dukiyar wasu, har ya zalunci wasu, har ya yi sama da faɗi da kayan wasu, wannan zai wahala a yi tunanin za ta yiwu. In har zai yi wannan, to da wuya kuma ka same shi ya kai wannan matsayin. Shi yasa ba kowa ne ya samu wannan, yake samun wannan matsayin ba. 70,000, 70,000 za su shiga aljanna ba tare da an yi musu bincike ba. A kaddara akwai wani abu da ya shiga tsakaninsu da mutane, ko sun yi ma wani mutum wani abu ba su san sun yi masa ba, ko sun yi bisa kuskuren ɗan adam, to Ubangiji ta'ala zai tahallul tsakaninsu da zai warware musu wannan matsalar tsakaninsu da mutanen. Ubangiji zai yardar da abokan husumansu ta hanyar ya ba su abin da za su yarda, za su haƙura. Ubangiji zai yi wannan, saboda haka ba matsala a cikin wannan. To ga lokaci yayi kuma ga tambayoyi, sai dai a haƙura sai kuma gobe insha Allah. Bismillah malam Umar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ubangiji ya ci gaba da cewa wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha, kuma kada ku riki rantsarantsanku wani abin yaudara tsakaninku, fatazilla qadamun ba'da thubutiha, sai digadigai ko diddige ya zame bayan da ya kafu, bayan ya tabbata ya tsayu. Wata zuqu su'a bima sadattum an sabilillah, kuma ku ɗanɗani mummunan sakamako saboda katangewa ko karewa da kuka yi daga bin tafarkin Allah. Wala kum azabun azim, kuma kuna da azaba mai girma. Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila, kuma kada ku sayi, wato kada ku sayar da alkawarin Allah da wani ɗan kuɗi kan kankani. Inna ma indallahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kadai abin da yake wajen Ubangiji na sakamako shine mafi alkhairi gare ku idan kun kasance kuna sani. Ma inda kum yanfadu, abinda ke tare da ku zai kare, wa ma inda Allahi baq, abinda ke tare da Allah shine mai wanzuwa. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum, kuma lalle tabbaci haƙiƙa za mu sakan kama waɗanda suka yi haƙuri da ladansu, bi ahsana ma suka yi haƙuri da ladansu, bi ahsana ma kanu ya'malun, Da mafi kyan abin da suka kasance, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Wato Ubangiji yana ƙara ƙarfafa batun kiyaye alkawari da kiyaye yarjejeniya da za ta kasance tsakanin al'umma da al'umma ko tsakanin mutum da mutum. Bayan Ubangiji a baya ya ce tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma, sai kuma a nan ya kawo shi da sigar hani, can ya kashi da sigar labari. Kuna riƙon rantsa-rantsanku wata yaudara a tsakaninku don kasancewar wata al'umma ta fi wata yawa. Nan kuma sai ya kawo shi da sigar hani don a nuna cewa wannan abin da kuke yi ta sanya rantsuwa a cikin yarjejeniya ko ƙulla wani sharaɗi ko wata mu'amala don ta zama wani kadarko ne na yaudara, wannan abu Allah ya hana shi. Sai ya kawo hanin ƙarara ya ce wala tattakhidhu aymanakum, kada ku riƙi rantsa-rantsanku dakhalan bainakum, wata yaudara a tsakaninku. Wato a can labari, a tsigar labari aka bayar da shi, duk da an nuna cewa abu ne mara kyau, to amma nan dan a ƙara ƙarfafa a hana abun sai aka kawo shi a sigar hani ƙarara, aka ce kada ku yi haka. Fatazilla qadamun ba'da thubutiha, sai diddige ya zame bayan kafuwarsa, bayan tsayuwarsa kyam. Wato a nan abin da Allah ta'ala yake gaya musu, yana gaya musu cewa bayan kun bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam alkawarinku, kun yarjejeniya da shi bisa musulunci, kun karɓi addinin musulunci da gaske cewa za ku yi addinin musulunci ba ja da baya, to kada ku warware wannan, kada wani abu ya sa ku warware wannan. Sai ku zamo kamar mutumin da yake tafiya kyam akan digadigansa a tsaye a kafe, sai santsi ya kwashe shi, sai wani abu ya kwashe shi, nan da nan sai ya sha ƙasa. Babu shakka wanda duk haka ta faru gare shi zai ya shiga ya samu kansa cikin matsala, domin wannan faduwar lalle zai ji zafinta, watakila ma ta yi sanadiyar kakkarewarsa, watakila ma ta yi sanadiyar gurguncewarsa, watakila wannan faduwar ta yi sanadiyar halakarsa ma gaba ɗaya. Saboda haka aka kwatanta mutumin da zai ba da alkawari da rantsuwar Allah sannan ya karya kamar mutumin da yake tafiya bisa digadigansa, wani abu ya kwashe shi ya zame, wato daga salama ne zuwa halaka, daga wato kubuta ne, najat ne zuwa ga shiga cikin halaka. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Ubangiji ya gaya musu kada ku yi haka, wa tazuqu su'a, ku ɗanɗani mummunan sakamako. Maimakon da kuna ɗanɗanar garɗi da zaɗi na imani, ku zo kuna ɗanɗanar kuma mummunan sakamakon abin da kuka yi. Bima sadattum an sabilillah, saboda katangewar da kuka yi ga barin bin tafarkin Allah. Wato sadattum an sabilillah, abinda ake nufi anan shine yayin da kuka ce kun musulunta ko ka karɓi addinin musulunci kuna yi, kuma daga baya kuka ja da baya kuka bar addinin musuluncin, wannan zai sare ma wasu gwiwa. Wanda yake son shiga musulunci sai ce kai, da musuluncin na alkhairi ne da waɗannan ba su fito ba. To ka tunda kuka ga sun fito ya nuna cewa ba alkhairi bane, mu ma mun fasa shiga. Kaga wannan abin da kuka yi ya zama saddun an sabilillah, kun hana wasu shiga musulunci, ko kuma da ɗabi'unku da halayenku. Wato ku zo a matsayinku na musulmi, ana ganin ku ko musulmi ne, ku yi rantsuwa da Allah akan abu kuma daga baya a gane cewa ba gaskiya bane, a gane cewa ƙarya ne. Idan ya zama na ɗabi'ar ku haka take, to sai ta sa waɗanda ba musulmi ba su daina sha'awar musulunci, tunda suna ga ku musulmi ku karan kanku ga yadda kuke. Da a ce addinin nan naku mai kyau ne, ai da ya gyara ku. To kun ga kun halayyar ku ta zama saddun an sabilillah. Shi yasa ake cewa shi musulmi duk inda yake mai kira ne zuwa ga Allah, ko dai yayi kira zuwa ga Allah da iliminsa da basirarsa da Allah ta'ala ya bashi da ƙarfin hujja, ko yayi kira zuwa ga Allah da halayensa. To idan ya zama na halayensa ba masu kyau bane, to halayensa kuma za su riƙa tanfirun nasu an sabilillah, za su riƙa korar mutane daga hanyar Allah. To shi yasa Ubangiji yake gaya musu kada su riƙa sa Allah cikin lamari, sannan suna karyawa a matsayinsu na musulmi su bata addini suna, su bata musuluncin suna, su sa mutane su riƙa gujewa musulunci. Shi yasa Wasu suke cewa a yau, a halin da ake ciki yanzu, musulunci shi yake yaɗa kansa, ba musulmi ba ne suke yaɗa shi, saboda da dama daga cikin musulmin sun yi nesa da karantarwar musulunci. Inda su za a kalla da ɗabi'unsu da halayensu da nagartarsu a shiga musulunci, to da yawa mutane ba su shiga ba. To amma sai ga musulunci yana samun karɓuwa, saboda shi karan kansa addini ne da yake ɗauke da sinadarin yaɗa kansa. Ko da duk mutane za su watsar, musulmi za su watsar da karantar da shi, to shi yana da wannan sinadarin da shi karan kansa zai iya tafiya da kansa. Yasa da zarar wanda ba musulmi ba aka ba shi littattafan da suke bayanin musulunci ya karanta, sai kaga cewa ya sha'awar musulunci, duk da cewa zai ga ga yadda musulmin suke. To saboda haka mutum zai iya da'awa zuwa ga Allah da maganarsa da hujjarsa da iliminsa da basirarsa, zai kuma iya da'awa zuwa ga Allah da ɗabi'unsa da halayensa na ƙwarai. Sannan zai iya katange mutane daga shiga musulunci ta hanyar halaye da ɗabi'u marasa kyau. Wa tazuqu su'a bima sadattum an sabilillah, ku ɗanɗani mummunan sakamako saboda katangewar da kuka yi da mutane daga bin tafarkin Allah. Cewa lakum azabun azim, sannan kuna da wata azaba wacce ke mai girma, wato azaba ce wacce ba kankanuwa ba, Allah ka kiyashe mu. Sannan Ubangiji ta'ala ya ci gaba da wato ƙarfafa wannan lamari na cewa a tsaya a riƙe gaski, a riƙe musuluncin da kyau, kada wani abu na duniya ya kwashi mutum nan da ya zubar da musulunci ya kama wani abu wanda yake na tarkacen duniya ne, ba mai wanzuwa ba ne. Ce wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila, kada ku sayar da alkawarin Allah, shine abin da ku ɗauka na musuluncin nan, kada ku sayar da shi da wani ɗan farashi ƙanƙani. A nan ƙalilan, a nan kamar yadda muka faɗa a jiya, sifa ce kashifa, ba wai ana nufin cewa ka sayar da musuluncin da farashi mai yawa ba. Babu wani farashi mai yawa muƙabilil Islam. Dukkan wani farashi ƙanƙani ne idan dai har magana ce ta musulunci, farashin kaɗan ne. Babu wani farashi wanda zaka ce gashi nan wannan mai yawa ne, ya cancanci ka saki Allah, ka saki manzan Allah, ka saki littafin Allah saboda wannan farashin. Duk wani farashi duniya za a baka gaba ɗaya da abin da yake cikin ta kankani ce a gurin Allah, ba komai bace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na ce law kanat ad-dunya tusawi inda Allah janaha ba'udha ma saqa al-kafira minha sharbata ma. Da duniya a gurin Allah za ta samu martaba da daraja ta fiffiken sauro, tana da martaba da daraja ta darajar da fiffiken sauro yake da ita. Annabi ya ce ma saƙal kafira minha sharbata ma, da Allah bai ba wa kafiri makwarwar ruwa ɗaya ya sha ba, da sai ya hana shi, amma sai ya ba shi duniyar, saboda a gurin shi ba komai bace. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullah dan Abbas a cikin Musnad, daraballahu libni adama mathalan min mat'amihi wa in qazzahahu wa mallahahu falyanzur ila ma yasir. Nabi ya ce an yi wa ɗan adam misalin duniya da abincin da yake ci. Ya duba abincin da yake ci, duk yadda ya kyautata abincin, ya sa masa gishiri, ya sa masa kayan ƙanshi, bayan ya ci in ya je ya fitar da shi, me yake zama? Yana zama wani abin ƙyanƙyami, shi karan kansa ƙyanƙyaminsa yake, balle wani. To haka duniya take, duk yadda ta kai ga ƙawa da baka sha'awa, to ta ba wani abu ba ne a gurin Allah, ba ta da wata daraja a gurin Allah. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga wasu sun fito da mushen akuya sun jefar da ita, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hal tarawna hadhihi ash-shata hawanan ala ahliha? Qalu na'am. Qala lad-dunya ahwanu ala Allah min hadhihi ala ahliha. Annabi ya ce kun ga wannan dabbar, mushen dabbar da ƴan uwanta suka masu ita suka zubar da ita, kun kohinci cewa ba ta da wani daraja a gurin masu ita? Sahabbai suka ce eh, mun fahimta, don tana daraja ba su jawo ta giri su je su jefar da ita a cikin shara ba. Sai annabi ya ce to la dunya ahwanu ala Allah min hadhihi ala ahliha. Ce to duniya ita tafi wulakantuwa a gurin Allah sama da yadda wannan mushen akuyar Take wulakantacciya a gurin masu ita. Saboda haka ko meye za a baka a duniya samanan qalilan ne, dukiya kaɗan ce. Saboda haka kalmar qalilan a nan dan a nuna maka cewa saman ɗin qalil ne, in dai ana maganar musulunci ne, in dai ana maganar lahira, in dai ana maganar aljanna, to ko me za a baka saman ne qalil. Ba kamar yadda wani irin masu karatun mutuwa, in an yi mutuwa a Masar akan nemi babban malami ko malami makarancin Qur'ani ya zo ya karanta ayoyi a gurin zaman makoki. To gwargwadon yadda mutum ya kai ga matsayi ko wadata ko wani isa, gwargwadon irin mai karatun da za a gayyato masa. Saboda haka wani za a gayyato masa ɗan ƙaramin alaramma, wani kuma sai gangaren. Saboda gwargwadon yadda mutum ya isa, saboda duk rubu'i da za a karanta akwai farashinsa. To kuma gwargwadon mai karatun, gwargwadon yadda za a biya wannan farashi. Idan lokal mai karatu ne, to farashin zai zama da arha. In kuma an kawo wani international, to farashin zai zama da tsada. So wasu an yi musu rasuwa, suka kawo wani wanda zai karatun, aka ya faɗi farashi, suka ce a'a, su kaza za su biya. Sai ya ce a'a, ai Allah ya ce wala tashru bi ayati samanan qalila. Saboda haka ku biya ɗan kuɗi kaɗan akan ayoyina, Allah ya ce a biya da yawa. To kaga wannan ɗaukan ayar Allah ne aje ta ba muhallinta ba. Me za a bashi ya zama samanan kasiran bi muqabili ayatillah? Indai ana maganar ayoyin Allah ne, akwai wani abin da za a bashi ya zama kasiran, ya ba da ayoyin Allah a matsayin wannan? To kaga wannan amfani da ayoyi ne inda bai dace ba, kamar waɗanda za su zo su buɗe gurin aski, sai a rubuta wujuhun yawma idhin na'ima. Asan na'ima mai laushi, mai ni'ima, wato guri ne da in ka zo za a kwalkwale maka fuskar ka kakal kamar delu, fuskar kawai ta yi taɗal kamar an abin nan. To kaga wannan ace ayar Allah ne ba mahallinta ba. Saboda haka ko menene za a baka fi muqabilil al-islam, a ce gashi a madadin musulunci, to samanan kalilan ne. Allah ce kada ku sayar da ayoyin Allah, a kada ku sayar da alkawarin Allah da ɗan kuɗi kaɗan. Wato kada abinda Ƙuraishawa suke ruɗanku da shi na cewa su ne suka fi yawan dukiya, su suka fi yawan ‘ya'ya, kada wannan ya ruɗe ku ya sa ku bar musulunci saboda dukiyarsu ko saboda yawansu. Inna ma inda Allahi huwa khairun lakum, kaɗai abin da yake wurin Ubangiji, abin da Allah ta'ala ya tanadar muku a ranar gobe kiyama na sakamako, shine yafi muku alkhairi, shine alkhairi gare ku, ba wannan duniyar ba. In kuntum ta'lamuna, in har kun san da haka. Sannan ya ce ma indakum yanfad, abinda duk kuke tare da shi anan zai kare, ko nawa kuka tara nan za ku ci ku bar shi, ba wanda zai tafi lahira da dukiyarsa. Ko menene in zai mallaki duniyar nan, da zarar ya mutu shikenan dukiyar ta zama ta wasu daban. Kamar da annabi yake cewa yaqulu ibn adam mali mali, fa hal laka min malika illa ma akalta fa ablaita, illa ma akalta illa ma aw tasaddaqta fa amdaita aw labista fa ablaita. Dan adam yana kulle yana ta cika baki, kuɗi na, dukiyata, dukiyata, dukiyata. Allah ya ce kana da wani abu a cikin dukiyarka in banda wanda zaka ci ya rube ya zama turoso, ko kuma abin da zaka sa kayan suturar da zaka yi ita ma ta mutu, ko wanda zaka bada sadaka wanda wannan shine zai zarci, shine zaka tare shi can gaba ka samu. Saboda haka duk abin da kake da shi a nan zaka bar shi, amma abin da yake gurin Allah to baya karewa. Ni'ima da Ubangiji ta'ala yayi wa muminai tanadinta ni'ima ce da ba ta yankewa. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafat. Laci to wannan shine arzikin mu wanda baya karewa. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Yana kuma bushara ga muminai waɗanda suke ayyuka na ƙwarai cewa suna da wani sakamako wanda yake mai kyau, kuma za su zauna cikinsa har abada. Makithina fiha abada, za su zauna a ciki har abada.
Fa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. Wani ce waɗanda suka samu rabauta a nan duniya to suna da aljanna a lahira, in sun shige ta za su zauna a cikinta har abada, za su yi zaman dindindin. Ma damatis samawati wal ard, matuƙar sammai da ƙasai sun wanzu, illa ma sha'a rabbuk, sai abin da ubangijinka ya so. Sai ya ce ata'an ghaira majdud, kyauta ce wacce ba mai yankewa ba. Saboda ka sakamako na ubangiji ba yankewa, amma duk abin da zaka samu a nan to zaka same shi a nan, kuma a nan zaka bar shi. To shi yasa yake gaya musu cewa to abin da duk za a baku kaɗan ne, tun da ƙarewa zai yi. Ma indakum yanfat wa ma inda Allahi baq, abin da kuma yake gurin Allah wannan shine yake wanzuwa. Sai ce wala najziyanna allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sai ubangiji ya sake nanata musu su ɗau maganar da girma, lalle tabbaci haƙiƙa waɗanda suka yi haƙuri suka jure, ba su ruɗu da abin da ake nuna musu na duniya ba ko na dukiya, su saki alkawarin da suka yi ko su saki addininsu, wannan bai ruɗe su ba, suka fi ƙarfin zuciyarsu, wanda shine asabru ɗin, asabru an shahawat. Mutum ya yi haƙuri ya danna zuciyarsa, ya hana bin zuciyarsa abin da take so. To wanda suka yi irin wannan haƙuri da juriya, za mu ba su sakamakonsu bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Shine za a yi musu sakamakon da ba shi da iyaka, kamar inda yake cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Za a ba ma waɗanda suke masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. To kaga wannan sama da abin da su suka yi. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda duk suka yi abu mai kyau a nan, to sakamakon su zai zama mafi kyau, shine husna din. Su ahsanu, amma sakamakon su zai zama alhusna. Alhusna af'alu tafdil ne na alhasana. Alhusna za a ba su sakamako mafi kyau wa ziyada, har ma da ƙari. Allah ya ce bi ahsani ma kanu ya'malun. Sannan ya ce man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min. Wato ubangiji sai ya ƙara buɗa musu don su fahimci sakamakon, sakamako mafi kyan wanda ake musu tayinsa na su bar musuluncinsu a basu, za su samu sakamako. To don kada su zaci cewa ko sakamakon kawai a lahira ne, amma a nan za su shiga cikin tagayyara da wahala. A'a, ubangiji ya gaya musu cewa sakamakon tun daga duniya za su fara ganinsa, ba sai an je lahira ba, tun daga duniya za su fara shiga ni'imar. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min, wanda duk yayi aiki na ƙwarai, mu namiji ne ko mace, alhalin yana mumini, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, to lalle tabbaci haƙiƙa za mu raya shi daddaɗin rayuwa, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma lalle tabbaci haƙiƙa za mu yi musu sakayya da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Can baya ubangiji ya faɗa cewa wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A wannan ayar sai ya faɗaɗa ladan, aka ƙara fito da shi ƙarara don ka fahimce shi. Man amila salihan, wanda duk yayi aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace. Man ta ƙunshi namiji, ta ƙunshi mace, amma sai aka ƙara fito da kalmar zakarin aw unsa don a nuna cewa duk abin da ya shafi ibada, duk abin da ya shafi kusantuwar mutum zuwa ga Allah, da mace da namiji ɗaya suke, sai inda shari'a ta bambanta su. In ba shari'a ce ta ce Ga abin da namiji zai yi ba banda mace, ko ga abin da mace za ta yi banda namiji, to al'asulu shine duk abin da aka ce namiji ya yi a shari'a zai samu lada, to ita ma mace in ta yi wannan za ta samu lada, sai dai in shari'a ce ta yi togaciya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ar-rijalu shaqa'iq an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata yan uwa suke ga maza. Anan ba wai yana faɗar yan uwantaka ta abin da a'a, yana nufin shaqa'iqur rijali fid din, fil ibada, fil qurba, wajen kusantuwa zuwa ga Allah, wajen ibada, wajen addini, da mace da namiji duk ɗaya suke. To shi yasa a nan duk da cewa kalmar man a larabci tufidu al-umum, tashmalu bi umumiha ar-rijala wan nisa, ta ƙunshi mazan ta ƙunshi matan, to amma sai aka ƙara fito da maganar mace da namiji ƙarara, kamar yadda Allah ke cewa fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dhum min ba'd. To Ubangiji yana yin haka don ya ƙara nuna mana cewa duk da a halitta, a ɗabi'a ta halitta suna da bambanci, to amma a wajen ibada, a wajen kusanci ga Allah, duk suna da musawati, sai idan musulunci ne ya bambance, sai idan nassi ne ya bambance. Wa huwa mu'min, alhalin yana mumini. A nan ana gaya mana cewa abin da mutum zai yi ya samu wannan sakamako, gwaggwaban sakamakon da Ubangiji ya alkawarinsa, shine ya kasance ya yi aiki, aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai, mutum ba zai yi aiki ya zama aiki na ƙwarai ba sai aikin nan ya cika wasu sharuɗa kamar haka. Na farko, aikin nan ya zama da ikhlasi aka yi shi, wato ka yi shi don Allah, ba ka yi shi don wani ba. Sannan na biyu, ya zama na ya dace da shari'a. Sannan ba kowa ne zai yi aiki a karɓa ba, komin kyansa a zahiri, sai wanda yake mumini. Wannan sharaɗi ne asasi, sharaɗi ne mai zaman kansa, cewa duk yadda aiki ya kai ga kyau, idan wanda ya yi shi ba mumini ba ne, to wannan kada a ce yana da wani sakamako a can lahira. Ubangiji zai iya bashi sakamakonsa a nan, ya bashi duniya, ya bashi lafiya, ya bashi mulki, ya bashi wadata. To wannan ana biyansa abin da ya yi ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi a cikin Sahih Muslim, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yadhlimu al-mu'mina hasana, Allah baya zaluntar mumini wani aiki da ya mai kyau, yu'ta biha fi dunya wa yusabu alaiha fil akhirah. Allah zai bashi ladansa a nan duniya, kuma a lahira ma a bashi lada. Wa amma al-kafir, amma wanda yake kafiri, fa yut'amu bi hasanatihi fi dunya, in yayi kyakkyawan abu a duniya sai a bashi abincin da zai ci, a bashi ruwan da zai sha, a bashi suturar da zai sa, a bashi gidan da zai zauna, motar da zai hau, a bashi mulki, a bashi dai kayan fantamawa da rakashewa a duniya. Wannan biyan an biya shi. Idza afda ila al-akhirati lam takul lahu hasanatun yuta biha khaira. Idan aka je lahira, to ba kare bin da mu baya batun cewa yana bin Allah bashi, domin ba shi da wata hasana, dukkan hasanarsa ya cinye ta anan, ya cinye dukkan ladansa anan. Sau haka imani sharaɗi ne asasi, sai da imani Allah ta'ala yake karɓar aikin bawa. Shi yasa a wani gurin yake cewa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, sai ce wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Wanda duk yayi aiki na ƙwarai, man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, sai ce wa huwa mu'min, alhalin yana mumini. Yace to waɗannan su ne suke shiga aljanna, kuma za a zalunce su daidai da fincinin da a wani wurin Allah ta'ala yake cewa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda ya nufi lahira, yayi aikin neman lahira, sai ce wa huwa mu'min, alhali yana mu'mini. Wa man ya'mal min as-salihati wa man ya'mal min as-salihati fala yakhafu dhulman wala hadma. Haka ayoyi da yawa da suke nuna cewa sharaɗin ka yi aiki a karɓa sai ka zama mutum, sai ka yarda akwai Allah shi kaɗai za a bautawa, sai ka bar bautawa san zuciyarka ka bauta Allah shi kaɗai. Wannan sharaɗi ne asasi Shi yasa aikin kafirai, Ubangiji ta'ala yake cewa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. A wani guri ya sifanta a'maluhum karamadin biqi'a, karamadin kasarabin biqi'a, ko karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin asif. Ubangiji ya tarka sifanta ayyukan kafirai cewa kamar kawalwalniya ce, kawalwalniya da zaka hango ta daga nesa kana san ruwa ne, sai ka zo ka ga babu komai. To haka aikin kafiri yake. Da lokacin da Nana Aisha ta tuno Abdullahi bin Juda'an, Abdullahi bin Juda'an ɗaya ne daga cikin masu wadata, masu kuɗi a lokacin jahiliya, kuma sannan mutum ne mai karamci. Kullum gidansa, ƙofar gidansa cike yake da mutane waɗanda suke zuwa neman abinci. Manya-manyan tukwane ake da su a ƙofar gidansa na dafa abinci saboda miskinai da baƙi da marayu da matafiya. Saboda haka gidansa ba kafa ba ta yankewa, kullum kaɓaki manya-manya. An ce tukun yadda ake girki a gidansa sai mutum ya shiga ta rufe shi gaba ɗaya saboda girmanta. Sai wata rana Aisha radiyallahu anha suna tare da manzo Allah, sai ta tuno shi, ta tuno irin alkhairinsa, sai take cewa Rasul Abdullahi bin Jud'an ga yadda yake, yana kaza, yana kaza, yana kaza, wannan zai amfane shi? Hal yanfa'uhu yawm al-qiyama? Gashi har ya mutu abin da yake yi kenan da dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Ce babu wata rana ɗaya da ya taɓa buɗar bakinsa ya ce ya Ubangiji ka gafarta min kurakure na ranar sakamako. To bai imani da ranar sakamako ba, bai imani da lahira ba. Saboda haka wannan aikin da ya yi duk ya yi a banza. Ubangiji ya bashi ɗaukaka, ya bashi shuhura, ana yabansa, ya bashi dukiya, wannan duk sakamakonsa ne a nan duniya. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya sa sharaɗi, ya ce wa huwa mu'min, sai ce fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wannan shine sakamakon, za mu yi masa, za mu raya shi rayuwa wacce take mai daɗi. Wacce ce rayuwa mai daɗi? Wasu suka ce ana nufin rayuwar lahira. Wannan magana tana da rauni, saboda gaba Allah ya ce wala najziyannahum ajrahum. Kaga magana biyu ce kenan. Akwai fala nuhiyannahu hayatan tayyibatan, wannan rayuwa ce mai daɗi, sai kuma wani sakamako fiye da aikinsa, wannan shine da lahirar. Saboda haka ba magana ɗaya bace, magana biyu ce. Saboda haka fala nuhiyannahu hayatan tayyibatan mecece? Wasu suka ce ana nufin arrizqul halal, Allah zai bashi arziki na halal. Wasu suka ce ana nufin alqana'a, Allah zai bashi wadatar zuci. Suka ce ana nufin sa'ada, zai samu kwanciyar hankali, ya samu jin daɗi, ba zai samu wato damuwa ba. Wasu suka ce ana nufin ibada. To dukkan waɗannan abubuwa za su shiga cikin alhayatu tayyiba, za su shiga cikin ma'anar alhayatu tayyiba. Domin alhayatu tayyiba ana nufin rayuwa wacce take cike da kwanciyar hankali, rayuwar da ba tashin hankali, ba damuwa, ba kunci a cikinta. Wannan kuma babu mai samunta sai mumini. Mumini da imaninsa zai samu al'am, zai samu kwanciyar hankali, zai samu nutsuwar zuciya, ba zai riƙa daga hankalinsa ba akan abin da bai taka kara ya karya ba. Kullum zaka same shi yana walwala, yana farin ciki, ko da ko ba shi da komai, ba don komai ba saboda imaninsa. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Haka wanda yayi imani bai gauraye imaninsa da zalunci ba, shine shirka da Allah, ya tsantsanta tauhidi ga Allah, wannan shine yake da kwanciyar hankali, shine yake da nutsuwa. Shi yasa Ibnu Taymiyya, kamar da Ibnu Qayyim yake cewa, na ji Ibnu Taymiyya yana cewa inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha la yadkhulu jannata al-akhirah. A duniyar nan akwai wata aljanna wanda duk bai samu kansa a cikinta ba, to ya fidda tsammanin zai samu ta lahira. Ita ce wannan aljanna ta imani. Ka ji kai mumini ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da abin da ya riga yanka ya baka. Abin da duk ya baka shine rabanka, abin da ka rasa ba naka ba ne. Ya zama na zuciyarka kullum a buɗe take. To wanda bai samu irin wannan inshirahu sadr ba, zuciyarsa ba ta zama a yalwace ba, yana jin kunci kullum, to alama ce da take nuna za'ful iman, raunin imani a tare da shi. Mu duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, hadisi ne a cikin Sahih Muslim, yake cewa qad aflaha man aslama Wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ata. Yace wanda duk ya karɓi musulunci, ya zama musulunci ne addininsa, wanda ya samu ya rabauta, ya zama musulunci ne addininsa, wa ruziqa kafafan, aka bashi cin abinda zai ce ciyar da iyalinsa. Ubangiji ya azurta shi, ya bashi abinda zai ce ci iyalinsa. Ba wai ya bashi wata dukiya bace ta zo a gani ko a nuna shi a ce a'a, yana da rufin asiri, zai ce ya sha ya ƙoshi, iyalinsa su ci su ya ƙoshi. Wa qanna'ahu Allahu bima ata, kuma Allah ya sa masa qana'a, ya sa masa gamsuwa da wadatar zuci da abin da Allah ya bashi. Annabi ya ce to wannan ya rabauta, wato wannan ya samu rabo. Shi yasa a wani hadisi da Tirmidhi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha aminan fi sirbihi indahu mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Manzo Allah yake cewa wanda duk ya waye gari yana kwance, yana zaune lafiya a gidansa, sannan ba wasu cututtuka duk ba sa damun shi, wato mu'afan fi jasadihi, sannan yana da abin da zai ci a ranar. Manzo Allah ce fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha, kamar an tattaro masa duniya ne da kwanta da kwarkwatarta duka an bashi. To amma sai Allah ya sa masa qana'a. To wannan qana'ar da Allah zai sa mutum ba za ta samu sai da imani, sai da imani. Shi yasa bayan Allah na ƙwarai suka kasance kullun cikin jin daɗi, jin daɗin da wasu masu sarauta, masu mulki ba sa cikinsa. Har ma ɗayansu yake cewa, shine Ibrahim ibn Adham, yake cewa law ya'lamu al-muluku ma nahnu fihi lajaladuna alaihi bisiyat. Da masu mulki sun san ni'imar da muke ciki, da sun yi rigimar kwatatta daga wajenmu, ko da da ƙarfin tuwo ne, da sun yi amfani da ƙarfi wajen su ƙwace mana ni'imar da, to amma ba su sani ba, ba su sani ba. Bal wani lokaci Ibn Taymiyyah yake cewa inni la tamurru bi sa'a aqulu fiha, yani la tamurru bi sa'a aqulu fiha in kana ahlul jannati fi hadha an-na'im innahum wallahi lafi na'im. Ce nakan samu kaina a wasu lokuta, nakan samu kaina a wasu lokuta saboda ni'imar da jin daɗi da nutsuwa da nake ji a tare da ni, nakan ce wallahi in har 'yan aljanna ma haka suke ji, to ba shakka ni'imar da suke ciki ba kaɗan ba ce. To wannan ba kowa ke samun ta ba sai mumini. Ka duba Ibnu Taymiyya da irin gwagwarmayar da ya yi ta fama da ita a rayuwarsa, da makiya ta ko'ina, ta sama, ta ƙasa, ta ko'ina ɓullo masa suke yi, kullum cikin kai masa hari ake yi, kullum cikin kai masa farmaki ake yi, an hana shi sakat saboda faɗar gaskiya da yake yi. Ba masu mulki ba, ba malamai ba, ba masu kuɗi ba, kowa da kowa ya sako shi a gaba. Ƙarshen rayuwarsa a kurkuku ya gama ta. A rayuwarsa sau 7 ana ɗaure shi, a shigar da shi, a fitar da shi, a shigar da shi, a fitar da shi. Da an shigar da shi a yi ta ibada, da an fito da shi ya ta da'awa, da an sake kama shi ya ta ibada, da an sake fito da shi ya ta da'awa. To shine yake cewa wata rana yana an rufe shi, yana cikin abin nan kaso, yake cewa Ibnul Qayyim, yake cewa da zan bawa maƙiyana gwargwadon wannan ɗakin da nake ciki, wato na zinari, in ba su shi, to da ban biya su abin da suka yi min ba na gata. Wato sa na anan wata gata suka yi min. Yake cewa ma za ya suna wa ada'i bi, yace inna jannati wa bustani fi sadri, anna ruhtu fa hiya ma'i la tufariquni. Yace mai makiyana za su iya min aljannata da lambuna da gurin shakatawata da gurin ɗebakewata shine ƙirjina. Yace duk inda na je yana tare da ni, wannan aljannatawa tana tare da ni, jin daɗin nawa yana tare da ni. Ce ba inda za su yi da ni. Ce inna habsi khalwa wa qatli shahada wa nafyi siyaha. Yace in suka tsare ni na samu lokacin da zan kaɗaita da ubangiji na in yi ta bauta, kaga sun taimake ni. In suka kashe ni na yi shahada fi sabilillah. In suka kore ni to na yi siyaha, fasihu fil ardi, Allah ya ce na yi siyaha, sai in tafi in buɗe ido in ga duniya kuma. Saboda haka me za su iya yi min? Shi yasa lokacin da aka shigo da shi wata rana qal'a cikin kurkuku, Ya duba ya ga ginin, wani dogon gini da aka yi, sai ya ɗaga kai yake cewa faduriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Yace wannan katangar cikinta ni'imar take, wajen kuma azabar ce. Saboda haka Ibn al-Qayyim yake cewa duk da kuncin rayuwa da yake ciki da kuncin ni'ima da yake ciki, bal yana cikin kishiyar ni'ima ma, amma ba mu taɓa ganin mutum wanda yake cikin walwala da fara'a kamar sa ba. Ko yaushe muka same shi, ya ce wani lokaci in duniya abin ya dame mu, muka ga irin tsangwama da ƙiyayya da ake nuna mana, saboda kawai mun ce Allah Allah ne ubangijinmu, mun ce ayi tauhidi, mun ce ayi sunna, amma yan biɗa sun sako mu gaba. Yace sai mu je wato zukatanmu a nunkushe saboda ɓacin rai. Yace da mun je mun zauna gabansa ya yi mana wasu maganganu, sai mu dawo wa qadin sharahat suduruna, sai mu duk zukatanmu sun yi wasai, sun buɗe. To wannan ita ce abin nan hayatu tayyiba da Ubangiji ya ce zai ba wa muminai. Muminai suna samun wannan a duk lokacin da ya kasance imanin da suke tare da shi imani ne na gaskiya. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sabanin waɗanda suka zama akasin haka, babu imanin balle aiki na ƙwarai, waɗannan za su shiga cikin rayuwa ta matsatsi. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala 'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Haka Ubangiji ya ce wanda ya kawar da kai gabarin wahayi, su ne Alƙur'ani da sunna, wanda duk ya ba su, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa ta kunci, yana da rayuwa ta kunci a nan, kuma a ranar lahira a tashe shi makaho ya riƙa mita, dan me aka tashe ni makaho bayan da ina gani? Dan me ya Ubangiji yanzu na ganni ni makaho kuma gashi a gari na fi kowa, a duniya na fi kowa gani? Kazalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo maka, fanasita, haka kai buris, kai buris ka watsar da su. To haka za a watsar da kai yau. To Ubangiji, to haka dukkan wani wanda ya wuce iyaka bai yi imani da ayoyin ubangijinsa ba, haka zai ga sakamakon. Kuma wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, azabar da za a yi masa ta lahira sai tafi wannan tsanani, sai tafi wannan dadewa, sai tafi wannan wanzuwa. Allah ka kiyashe mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.